Yanzu yanzu labari mai daɗi, alhamdulillah. Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa jaruman sojojin Najeriya sun hallaka 'yan bindiga a jihar Neja da kuma jihar Borno. Turƙashi. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto, domin ku ji yadda waɗannan sojoji suka samu gagarumin nasara hallaka waɗannan 'yan bindiga da 'yan tayar da ƙayar baya, yayin da ake zargin sun taru suna tattaunawa domin wato su kai hari ne ko kuma wani al'amarin su. Haka zalika sojojin na Najeriya ta sama sun ragargaza motocin yaƙin 'yan bindigar. Masu sauraron, ku gyara zama dai domin ku ji cikakken yadda al'amarin ya faru. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakkiyar rahoton. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga da dama a jihohin Borno da kuma jihar Naija. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar sojin saman ƙasar Edward Gabkwet ya ce, cikin jerin wasu hare-hare ta sama da dakarun rundunonin haɗin kai da Will Punch suka kaddamar a jihohin biyu, ya samu nasarar lalata wasu shirye-shiryen 'yan bindigar. Edward Gabkwet ya ce a ranar 3 ga watan Mayu dakarun ƙasar sun kai hari a garin Cinene da ke yankin tsaunin Mandara da ke kusa da jihar Borno. Ya ce dakarun sojin ƙasar sun ga 'yan bindigar na wani taro da ake kyautata zaton tattaunawa suke yi a lokacin da jirgin sojin ya kai musu hari tare da hallaka su. Haka kuma a garin sojojinmu sun hangi wasu motocin yaƙi bakwai da ake zaton na 'yan bindigar ne a ƙarƙashin wata bishiya, nan take su ma aka kai musu hari tare da lalata su, in ji sanarwar. Sanarwar ta ƙara da cewa bayanan da muka samu bayan hare-haren sun nuna cewa an samu nasara, domin kuwa hare-haren sun halaka 'yan bindigar da damar su tare da lalata kayayyakin su. Haka kuma sojojin sun ce sun kama sama da wato sun kuma samu nasarar kai hari a ƙauyen Allawa da ke kusa da Shiroro a jihar Neja, inda aka hallaka 'yan bindiga masu tarin yawa. Gabkwet ya ce sojojin na Najeriya sun kai harin ne bayan samun bayanan sirri kan ƙaura da 'yan bindigar ke yi zuwa ƙauyen, lamarin da ya tilastawa mazauna ƙauyen da dama tururuwa ficewa daga yankin sakamakon fargabar da suke yi. To masu sauraron mu, wannan shine cikakke kuma jimallar labaran da muke tafa da shi a wannan lokaci. Muna fata tare da addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara taimakon sojojin Najeriya akan waɗannan 'yan ta'adda da masu ta'adda kayan baya. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka, ku huta lafiya, bisalam.